Maganar da ɗan uwan Ummi Rahab ya yi a social media ihu ne bayan hari. Martanin da aka samu daga bakin Muhammad Lawal Gusau. A yammacin nan ne muka samu takardar sanarwa ga manema labarai da wannan mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Muhammad Lawal Gusau ya aika ga kafofin watsa labarai da 'yan jaridu domin kira ga Yasir, wanda ya bayyana kansa a matsayin ɗan uwan Ummi Rahab, da ya dakatar da duk wani bayani da yake a kafafen sada zumunta kan abin da ya shafi Ummi, domin yin hakan yin karan tsaye ne ga binciken da hukumar NAPTIP take yi. A cewarsa, ba yanzu ya kamata ya yi bidiyon ba, ya kamata ya yi bidiyon tun kafin su kai koke hukumar NAPTIP. Amma wannan cin sabulun Amma wannan cin zarafin bincikensu ne. Kana ya ƙara da tambayar ina Ummi take a halin yanzu, ko tana gaban iyayenta tunda ba ta tare da Adam A. Zango. Tunda ya ce shi yayanta ne, ya kamata a ganta a gefensa sanda yake bidiyon cikin shiga ta kamala. Ga daidai yadda saƙon ya kasance. A wani labarin kuma, wani na jikin Adam A. Zango ya yi zazzafan martani ga Ali Artwork kan irin maganganun da yake a kan wannan rigimar da ke tsakanin Ummi Rahab da Adam A. Zango, inda ya ba da labarin irin kutungwilar da Ali Artwork ɗin ya dinga yi wa Adam A. Zango tun bayan rabuwarsu, wanda ya bayyana ya shiga wannan rigimar ne kawai ba don komai ba don manufar cin zarafin Adam A. Zango, ya kuma rasa dama, shi ne zai yi amfani da rigimar da ke tsakaninsu da Adam da Ummi Rahab